الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwa masu sauraro, masu kallona, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan haɗuwa za mu karanta littafin amana, sunan littafin Hamalahal Insan, wato ɗan adam ya karɓi amana. An ba sama, ta ce ba za ta iya ba. Aka ba wa ƙasa, ta ce ba za ta iya ba. Aka ba wa dutse, ku duba ƙarfin dutse, ya ce ba zai iya ba, a taimaka musu. Allah ya tausaya musu. Ɗan adam mutum ga amana, ya ce a bashi. To darasinmu kenan, wannan littafi Hamala Insan, Dr. A'id al-Qarni ya rubuta shi. Ya fara da alhamdulillahi lazi, ya fara da alhamdulillahi lazi kana bi ibadihi khabiran basira. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kasance masanin bayansa ko mai kallon bayansa, kuma zai ba da labari akan abin da bayi suka aikata. Tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja wa ja'ala fiha sirajan munira. Albarkoki sun tabbata ga Allah wanda ya sanya taurari a sama cikin dare, gashi nan suna haskawa. Waja'ala fiha sirajan munira, ya sanya fitila mai haske ga rana da rana, ga kuma wata da daddare. Wassalatu wassalamu ala man ba'athahu rabbuhu hadiyan wa mubashiran wa nadhira. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wanda Ubangiji ya aiko mana, mai shiryarwa, mai albishir, mai gargaɗi, da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira, mai kira zuwa ga Allah kuma fitila ce mai haske. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani: inna aradna al'amanata ala samawati wal ard wal jibali fa'abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamala al-insan wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ce mun bijirar da amana wa sama, haka kuma mun bijirar da amana wa ƙasa, haka kuma mun bijirar wa amana wa dutse. Suka ce Allah ba za mu iya ba, da umarni ne za su karɓa ne tilas, to amma an shawarce su ne. Koko malamai suka ce an ɗauki amana sai aka auna nauyinta da sama, sai aka ga amana ta fi sama ƙarfi. Haka kuma aka ɗauki amana aka auna da ƙasa, aka ga nauyin amana ya fi ƙarfin ƙasa ta iya ɗaukan amana. Haka kuma dutse, ku duba ƙarfinsa, amma aka ɗauki amana aka auna, dutse ba zai iya ɗaukan amana ba. Amma shi ɗan adam aka ce gata, sai ce a bashi. To me yasa? Innahu kana zaluman jahula, saboda shi mai zalunci ne ɗan adam, kuma bai san ƙarshen yaya amana za ta kasance masa ba. Yanzu alal misali aka ce gwamnati za ta ba da miliyan 1, wani sai ce ina ma da miliyan 2 ne. In aka ce to ga mota za a ba, sai ce a bashi guda biyu. Duk abin da aka ce za a bayar mashin, sai ce to a rubuta guda biyar a bani.
Za ka iya biya? A'a, shi dai komi ta fanjama fanjam. Yau mata al'umma bilal iman, duk lokacin da aka ce al'umma ta rayu ba imani, fahiya ka qati'in min al-ghanam, kaman waɗansu dabbobi ne waɗanda babu mai kiwo, kaga haɗari ne. Yau mata mujtama'at bilal iman, lokacin da jama'a za su zauna babu imani, fahiya siyajun min dalala, wata katanga ce wato ta kurkuku waɗanda suke ciki na halaka, wato ba mai fita sai dai wanda Allah ya ga dama. Yawma buniyatul bait bilal iman fa ma'anahu dauda shaushara haisabaisa karisa wa ma'zak. Lokacin da aka ce an gina gida babu fandishin, gidan nan babu imani, to rikici ne fa, tashin hankali ne fa, haɗari ne fa, damuwa ne fa, kakanike ne zai kasance wannan gidan. Don haka imani risala ne da Allah iktasallah biha, Allah ne ya ainihin keɓance man arada najatahu wa fawzahu min banil insan. Don haka ita risala wata baiwa ne, haske ne da Allah ya zaɓi waɗansu waɗanda yake so su tsira, waɗanda yake so su zashe su tsira, su samu babban rabo daga cikin 'ya'yan Annabi Adam, wato mu mutane kenan. Sai Allah sai ya turo mana da Islam, ya dora man akan imani. Annal ummatal islamiyya hiya waqudu hazihi risala, kuma musulman da ke rayuwa a ƙarƙashin inuwa ta musulunci su ne makamashin wannan saƙo, wato su ne za su ɗauki wannan saƙo su yi aiki da saƙon su isarwa kuma wasu. Afraduha hum junuduha, muta ɗaiɗewa da jama'u da ke cikinta su ne rindinoni na ƙarfafa wannan risala. Bal uyuniha as-sahira, a'a, su ne idanuwanta ma wanda ba za su yi bacci ba, idon suna kan wannan risala da wannan saƙo da Allah ya turo. Ayadiha nafi'atan amilatan, kuma hannayensu wajen taimakawa wannan risala ko wannan imani, to hannunsu a tsaye yake, masu aiki ne tukuru. Don haka amana tana daga cikin ma'anan imani. La imana liman la amanata lahu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu imani ga wanda ba shi da amana. Fal amana shaqatun, amana tana da wuya ɗaukanta. Wal amanatu dakhmatun, ita amana abu ne jibgegiya. Wal amana mukallifatun, ita amana an ɗora wa mutum amana ya tsare ta. Lam tastati samawati wal ardi hamlaha, sama da ƙasa sun gagara ɗauka. Kazalikal jibal, haka dutse. Fa'atal insan, amma duk da kasancewar mutum za'if, mai rauni, kuma bayan haka gajiyayye, bayan haka ƙarami, amma kuma ya ɗauke ta. To mecece amana? To a yi ma'ananta ta gaba ɗaya, an turaqiba Allah azza wa jalla fi kulli sha'an ista'manaka alai, shine ka sa Allah yana ganinka. Muraqaba kenan, an turaqiba Allah a duk inda kake, ka tabbatar cewa Allah yana ganinka. Fi kulli sha'anin, cikin kowane aiki, ista'manaka alai, da aka ɗora ka akai. Bima fi zalika nafsaka allati baina janabaik, musamman ma kai kanka, ran nan naka ita kanta amana aka baka. Ganin nan naka amana ne, jin nan naka amana ne, hannun nan naka amana ne, kafan nan naka amana ne. Don haka duk inda kake ka sani cewa Allah yana ganinka, yana jinka. Wannan shine ma'anan amana, an turaqib Allah azza wa jalla fi kulli shu'unin ista'manaka alai, bima fi zalika nafsak, kai kanka, ku kanku, dukanmu amana ne karan kanmu, mu da kanmu. Iza halauta bi raibatin fi zulmatin annafsu da'iyatan ila tughyani fastahyi min nadhri ilahi wa qul laha inna allazi khalaqa adh-dhalam yarani. Cewa idan ka keɓe a wani waje cikin duhu, ka duba dama ka duba hagun, ba mai ganinka, zuciyar nan naka tana so ka wuce iyaka, ka yi zalunci, Ka yi ɓarna, to fastahi min nazaril ilah, ka tina Allah yana kallon ka. Wa kullaha, sai ka ce wa nan naka da take so ka yi wannan laifi, innal ladzi khalaqa dhalami yarani. Wannan duhu, wanda ya halicci duhun fa yana kallo na. Wannan shine ma'anan taqwa. An tambayi Basari taqwa, menene iman, menene amana? Yace arba'at ashiya: alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi, wa alimtu anna amali la yaqumu bihi siwaya fashtagaltu bihi, fa'alimtu anna Allah yarani fakarihtu an yarani ala ma'siya, wa alimtu anna al-mauta yantaziruni fa'adattu zada li liqa'illah. Wannan shine amana. An tambayi Hassanul Basri, ɗaya daga cikin maluma magabata, Allah ya masa rahama, an ce masa menene amana, me taqwa, me iman? Ya ce ai abubuwa guda huɗu ne. Na farko ya ce lallai ne na san arzikina, alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi, arzikina ba wanda zai karɓa ko a bawa, fatma anna qalbi, sai na nitsu, abin da na samu nawa ne, abin da ban samu ba ba nawa ba ne. Na biyu kuma ya ce alimtu anna amali la yaqumu bihi siwaya, na san aikin da aka ɗora mun na wajibi ba wanda zai yi mun sai na yi tukunna, don haka sai na shagala da bin dokoki na Ubangiji da ya ɗora mun. Na biyu kenan. Na uku kuma ya ce wa alimtu anna Allah yarani, na san duk inda nake Allah yana gani na, fakarihitu an yarani fi ma'siya, na ji tsoron kada ya ganni ina cikin laifi. Na uku, na huɗu ya ce alimtu annal mauta yantaziruni fa'adattu zada li liqa'illah, na san mutuwa tana jira na, shi yasa ina tanadi saboda haɗuwa da Allah. To kun wannan an bayyana mana cewa ma'anan ita wato amana shine duk inda kake, abin da kake, a ofis kake, a'a a shago kake, a'a a masallaci kake, a'a kasuwa kake, a'a a makaranta kake, a'a wajen mitin kake, duk inda kake kana muraƙaban Allah. To wannan ka zama mai tsare amana kenan. Hal qulna li anfusina wa nahnu bayna jidran wa bayna khitan wa bayna al makatib wa fil aswaq wa fil madaris wa fil amal wa fil muhimmat kullah inna Allah yarana aw anna Allah yarana. Shin mun faɗa wa kanmu lokacin da muke cikin wata katanga, ko lokacin da muke cikin wani shago, ko lokacin da muke cikin wani ɗaki, ko lokacin da muke cikin wani ofis, ko lokacin da muka kutsa za mu fara wayansu aikace-aikace, ko lokacin da muka tafi domin wata muhimmiyar koko domin wani muhimmin aiki, shin mun nanata annallaha ya rana? Shin Allah yana ganin mu? Hal istash'arna ru'yatallah wa nazarullah wa hifdhullah wa ri'ayatallah? Shin a lamarinmu mun ji cewa Allah yana ganin mu? Mun ji cewa Allah yana tsare da mu da kiwonsa da kulansa? Shin mun tabbatar da cewa lallai ne duk ƙoƙarin da harkan da za mu yi Allah yana ganin mu? Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala hamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah mai girma ɗaukaka yana tabbatar mana cewa fa yana tare da mu, ko mu ba mu kawo shi ba to mu sani. Alam tara, baka sani ba ne, annallaha ya'lamu ma fi samawati wal ard, Allah ya san abubuwan da ke sama da ƙasa. Ma yakunu min najwa, ma yakunu min najwa, babu wasu masu ganawa salasa mutum uku illa huwa rabi'uhum, Allah shine na huɗu.
Wala khamsatin, babu masu mitin ko masu tattaunawa ko masu hira su huɗu sai Allah shine na biyar. Haka kuma idan aka samu masu hira su biyar, to Allah shine na shida. Kuma ya ce aina ma kanu, duk inda muke. To wannan shine ma'anan muraqaballah. Mu ji, mu tabbatar, mu sani Allah yana tare da mu. Wallahi law istash'arna, law istash'ara kullu wahidin minna hadha al-mabda' al-asil la saluha amruna. Da a ce kowane ɗaya daga cikin mu zai rinka tina wannan fandishin, wannan asali, to da al'amuranmu sun gyaru. Kanat biladuna fi ragadin argadu mimma hiya fihi al'an. Da ƙasar mu tana cikin yalwa, cikin wadata fiye da wadatan da muke ciki a yau. Fi sa'ada as'adu mimma hiya fihi al'an, dacewa fiye da irin dacewan da muke ciki a yau. Fi riqqa wazdihar ahsan wa ajda wa anfa mimma tashishuhu al'an al'umma. Da mun kasance a cikin ci gaba, mun kasance a cikin kyakkyawan hali, mun kasance akan ɗaukaka, mun kasance akan amfani da kowa zai rayu kyakkyawan rayuwa. Na'am, hadal mabda, wannan tunani na muraƙaban Allah, mu rinka tina Allah duk inda muke, dole ne an dai muna so mu zauna lafiya. An nuwathilahu kasiran fi hayatina, an nu'assilahu, mu tabbatar da shi, mu sa shi a ranmu, ya zama duk inda muke muna tare da annallaha yarana. Haraja Umar Ibn al-Khattab, ga wata kissa. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya fita ranar Juma'a domin ya je ba wa mutane na ya je ba mutane hutuba, ya sallan Juma'a da su. Wa batnuhu tuqarqir, cikinsa tana karkara, tana ƙugi, tana motsawa, tana ainihin wato kuka. Sai ya ce mata, ƙala li batnihi qarqir aw la tuqarqir, wallahi la tashbi'a hatta yashbi'a atfalil muslimin. Yace ya ke wannan raitawa, gashi yunwa. Shi kansa Amirul Mominin yana jin yunwa har cikinsa na ƙugi saboda yunwa, shekarar da aka yi yunwa kenan. Ya ce ya wannan ciki nawa, ko ki yi kuka ko kada ki yi kuka, ba zan ci komi ba, haka nan zan tafi na ba da wannan huɗu ba har dai sai na tabbatar da kowane ɗaya daga cikin matasan musulmai da sauran musulmai sun ci sun ƙoshi. Kun ga amana, shugaba ce ba zai ƙoshi ba sai ya tabbatar cewa waɗanda suke ƙarƙashinsa sun ƙoshi. Haka kuma ɗansa ma wata rana ya fita, Ibn Umar, ila ba'din nawahil Madina, wani wato kwana ko wani layi a Madina, sai ga wani mai kiwo, sai ce ya kai wannan mai kiwo, ka sayar mun mana, atabi ani shatan min gana, shin ba za ka sayar mun da akuya ɗaya ba? Ƙalar ra'i, mai kiwo ya ce ai sayyidi, ai na shugabana ne, ai na mai gidana ne, ni ma ina yi ne ana biya na lada. Ya ce ka sani ne, bi hali fa'iza sa'alaka faƙul akala hadhibu. Ya ce ka sayar mun, don haka idan an tambaye ka, ka ce kura ta cinye. Yuridu Ibn Umar an yumtihina amanatahu, Ibn Umar yana so ya jarrabi amanarsa. Sai mai kiwo ya ce aina Allah wa aina Allah wa aina Allah, ina Allah yake lokacin da na ɗauki dabba akuya ba tawa ba, an bani amanan kiwo na sayar, to me zan ce wa Allah? Kawai sai Ibn Umar ya tafi yana kuka, yana cewa aina Allah, aina Allah, aina Allah. Kaga ka duba yadda wannan mutumin ya kawo muraqaban Allah. Qulna mithlu ma qala hadha ar-ra'i alladhi istash'ara riqabat Allah. Shin kowane ɗaya lokacin da ya je wajen aikinsa, a kasuwansa ne yake, koko a cikin ofis ne ya shiga, koko ya fita ne domin wani aiki, shin ya kawo lallai Allah yana ganinsa kamar yadda wannan mai kiwo ya faɗa? Ka ba da addal amana Bisidikin, ka ba da amana bisa gaskiya? Don haka na hannu nu'amil, don haka mu muna da buƙatar muraƙaba, wato tina Allah da kuma yadda da duk wani abun da Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora mana, domin shi wannan ya sani cewa Allah yana ganinsa. Na hannu na ta'amal fi baladin buniyat khadaratuhu alal islam. Mu muna rayuwa ne a ƙasar da musulunci shine ginshiƙin rayuwarta. Buniyat lubnatahu, bulok ɗin gine-ginenta, da za a ce menene amana ko menene musulunci, ginin kawai zai ce la ilaha illallah. Turabu, haka ƙasar da za a ce ma menene man huwa Allah, za ta ce la ilaha illallah. Ma'uhu law takallama laqala la ilaha illallah, hawahu law khataba laqala la ilaha illallah. Kenan muna tare da Allah a duk inda muke. Babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma shine abun bauta, kuma shine wakilinmu, kuma shine mai ganinmu, shine mai kallonmu. Walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwassisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ce mun halicci mutum, kuma na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, abinda zuciyansa take kaikayi mun sani, balle kuma abun ma da ya aikata a sarari. Nahnu aqrabu ilai, muna kusa da jijiyansa na laka na wuya, wanda akwai jijiyo biyu da suke tare da makogoro. To wa'annan jijiyoyin in an yanke ko da kaza ne, to shi kenan ran ya fita. To Allah ce mun fi wannan janayi din, wannan ainihin wato shi wannan laka din ta wuyarka, wannan jijiyan, Allah ya fi mu kusa tare da mu da wannan. Ashe kuwa haka ne, lallai ne nahanu naktalif tamaman anil umamul kafira, farduha kafir ya khafu min sultan la ghair. Muna bambanci, kai musulmi ne kana tsoron Ubangiji, wanda kuma ba musulmi ba wani yana tsoron mulki ne, ko yana tsoron wato gwamnati ne, ko yana tsoron kada a hukunta shi. Amma kai musulmi, a sarari da ɓoye duk Allah ya riga ya kira cewa wazaru zahira wazaru zahiral ismi wa batini. Abin da yake na sarari na laifi kar ka yi shi, da kuma na ɓoye kar ka yi shi, wato abin laifi a sarari da ɓoye. Amma zahiral ism fal umam ta'rifu. Don haka ne aka ce laifi, mutane sun sani. A ce ga mutum ya yi sata, kaga da musulmi da wanda ba musulmi ba ya san laifi ne babba. Ga mutum ya yi fashi, mutum da musulmi da wanda ba musulmi ba duk ya san abu ne wanda yake mummuna. Amma batinul ism fa, abin da yake na ɓoye fa, la ta'rifuhu illa atba'u Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa hiya riqabatullah. Shine sanin cewa Allah yana tare da kai. Samiya Umar radiyallahu an, Sayyidina Umar ya ji wata yarinya da ma'aifiyarta tana cewa yarinyan, muna so yau nononmu ya yi wato yawa kuma mu samu kuɗi da yawa, kin san yadda za a yi? Yadda ce a'a. Sai ma'aifiyarta ta ce imzijihi bilma, haɗa shi wannan ruwan da haɗa wannan nono da ruwa, sai ya ƙaru, sai ya yawa. Sai yadda ta ce inna na khafu min Umar amirul muminin, ina tsoro kada amirul muminina ya gane mun haɗa nono da ruwa, ba zai bar mu ba, zai hukunta mu. Qalat ummuha, sai uwarta ta ce a'a, aina Umar? Ai Umar baya nan, ai la yadri Umar, ai Umar bai sani ba, ai ba zai sani ba, baya nan, ya gan mu ne, ki haɗa kawai. Sai ita wannan yarinya ya sai ta ce wa ma'aifiyarta, me ta ce mata? Ta ce mata aina Allah, aina Allah, aina Allah, aina rabbu Umar. To ai ubangijin Umar yana tare da mu. Ashe kuwa yarinya karama gashi tana ana ƙoƙarin a ci amana, tana cewa a'a, Allah yana tare da mu. To wannan shine muraqaba. Umar ɗin nan kowa ya san su ne waɗanda suka ɗauki Sayyidina Umar yana cewa mun kunna qauman azillah fa azzana Allahu bil Islam.
Da mu mutane ne ƙasƙantattu, ba mu da komi, Allah ya ba mu musulunci, ya ɗaga darajarmu. Faman ibtagal izzu fi ghairihi azallahu Allah. Wanda ya nemi ɗaukaka ba da shi ba, to Allah zai ajiye shi. Kenan Umar sai da ya bincika wannan yarinya da imaninta da amananta, sai ya ɗaura mata aure da ɗansa. To kanga saboda me? Saboda muraqabullah, saboda tina Allah, saboda me? Saboda kiyaye Allah. Izan fal amanatul kubra amanatul iman, amanatu hamlu la ilaha illallah. Walau ahlasna hadhihi al-kalimata haqq al-ikhlas ma ubitha bi karamatina wa majidina. Wa.